Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Koma gefe. Malama ba. Koma gefe.
Yana haka. Kuma miƙa saƙon taya murna na haihuwar shugabar matan duniya, Manzo sallallahu alaihi da kuma ahalin manzo. Ibrahim Zakzaky, wanda kullum suke irin waɗannan tarurruka domin nuna ƙauna da soyayya ga Sayyida Fatima, amincin Allah ya tabbata a gare ta. An sha faɗa, an sha nanatawa cewa shi irin wannan taron yana da manufofi da yawa. Daga cikinsu akwai ƙara ƙaimi wajen soyayya da ƙauna ga Sayyida Fatima da Ahlul Baiti, da kuma ƙara fafutukar koyi da Sayyida Fatima, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Lokaci guda kuma, wato rana ce ta mata ta duniya, ranar mata ta duniya. Ma'anar wannan ranar da ake nazari dangane da matsayi, wato ainihin musamman a wannan zamani. In kuka lura da kyau, wannan shekarar ta zo da cewa sai ya zamana an ba wa wato masoya Sayyida Fatima goron maulidin Sayyida Fatima, amma mummuna. Ka san goro yana iya zama kyakkyawa ko yana iya zama mummuna. Ba mu san wato wani tudu wani ɓangare ya zama na ta'addancin da aka yi wa ƴa mace, wato ya zama na daidai lokacin haihuwar Sayyida Fatima, wato kwanakin haihuwarta ya kasance ba ko bisa shiri ne. Ina magana kan ta'addancin da wani mutum, Allah ya tsine masa albarka da iyayen gidansa, wato ta'addancin da yi wa yarinyar nan da ake ce mata Hanifa. Wannan kisan gillan da aka yi, kar ka ji cewa kamar bai shafe ka ba, ya shafi duk wani mutum da ya damu da haƙƙin ɗan adam, ya shafi duk wani mutum da ya ta'addanci ne wanda ya zama dole ne a yi Allah wadai da shi. Kuma lokaci guda, wato za mu so mu kira kan masu riƙe da madafan iko cewa dole su ne su ɗauki waɗansu matakai. Matakin farko, su yi zuzzurfan bincike kan abin da ya haifar da irin wannan abin. Mataki na biyu kuma, na uku, shine su hukunta wanda ya yi wannan ta'addanci da ma waɗanda suke da alaƙa da shi, kuma ko da su wane ne gatansa. Wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu kuma, ba za a taɓa mantawa da shigen irin wannan ta'addancin, ko kuma in ce ta'addancin da aka yi wa 'ya mace wanda ya mafi wannan muni ba. Zainab Abubakar, wanda aka yi a tattakin mu na 2016. Wannan ta'addancin har ma ya fi ta'addancin da aka yi wa Hanifa, domin ta'addancin da aka yi wa Hanifa wani farar hula ne ya yi, amma ta'addancin da aka yi wa wato ainihin Zainab Abubakar lokacin tattaki, to ɗan sanda ne da kakinsa, ma'aikacin gwamnati ne ya sa bindigar gwamnati ya harbe wato ainihin wannan yarinya 'yar wata 8. Saboda haka shi ma wani ta'addanci ne wanda wato ainihin tamkar Sayyida Fatima aka yi wa, kuma muna nan muna zura ido mu ga an hukunta waɗanda suka yi wannan ta'addancin, wato ainihin duba cewa an kwashe shekaru suna ganin kamar abin ya wuce ma, amma da mu ba za mu manta ba. Hakanan kuma ta'addanci wanda shi ma aka yi wa ɗa mace, cikin wanda aka yi wa Hanifa, wanda wasu ke mantawa, shine ta'addancin da aka yi wa Batula, wato ita ma yarinya wanda take shekara 1 da wani abu, a gyalle su a gidan Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky. Yarinyar da aka kashe ta da bindiga tana hannun mahaifinta, tana hannun mahaifiyarta, kuma aka kashe mahaifiyarta, kuma aka kashe mahaifinta. Kuma shi ma abin mamaki, wannan ta'addancin sojojin gwamnatin Najeriya ne suka yi da rana tsaka da kaki. Saboda haka wannan ta'addancin da sojojin Najeriya suka yi da wanda 'yan sandan Najeriya suka yi ya ma fi wanda wancan mutumin ya yi wa Hanifa. Saboda shi dama ba Ba jami'an tsaro ne na gwamnati ba, su kuma jami'an tsaro ne. Wato shi ba da su ba da yawun gwamnati ne ba, amma shi kashe Batula a gidan Sheikh Zakzaki a Zaria, har yanzu duniya tana kallon abin a matsayin shugaban ƙasa ne ya wannan ta'addancin, domin har yanzu bai fito ya ce shi ba shi ne ba, kuma bai hukunta waɗanda suka yi ba. Haka nan kuma ta'addancin da aka yi wa Zainab, wato Zainab Abubakar a nan Kano, shi ma har yanzu muna ganin cewa gwamna ne ya yi wannan ta'addancin, domin har yanzu bai fito ya hukunta waɗanda suka yi wannan ta'addancin ba, kuma shi ne gwamna. Saboda haka daidai lokacin da muke wannan taro na Sayyida Fatima, to dole ne mu tuna da waɗannan 'yan mata, waɗannan yara ƙanana waɗanda aka yi musu wannan ta'addanci, kuma muna tunasar da waɗanda abin ya shafa har yanzu suna da ragowar dama wanda wato ainihin za su yi ƙoƙarin wala Allah gyara ta'asar da aka yi, wala Allah gyara katubarar da aka yi. In kuma ba haka ba, to lalle su saurari ɗayan uku. Na ɗaya, dama masana suna cewa alƙalai guda uku ne. Na ɗaya, su saurari, amma lokaci yana zuwa. Na biyu, lokaci yana zuwa wanda wato ainihin za a ɗauke su a maka su a kotu, kamar yadda mun samu labarin yau an kai wancan mutumin kotu ko? To su ma fa da gwamnan da ya kashe Zainab da shugaban ƙasan da ya kashe Batula, to ina musu albishir mara daɗi cewa lokaci yana zuwa za a kai su kotu kan wannan ta'addanci. Na uku shine akwai kotu ta Allah subhanahu wa ta'ala wadda ba ba dabara muna tunkararta. A ranar Allah ta'ala shi ne wato ainihin mai hukunci, shi yasa ma ya kira kansa maliki yawmiddin. Shi kaɗai ne mai hukunci a lokacin, ba ma wani zai wakilta ba, shi ne zai da kansa. Saboda haka wannan rana tana jiran su, kuma mun tabbatar da cewa Allah ta'ala zai hukunta su. Zan dakata a nan, ina mai yabawa dukkanin 'yan uwa na harkoki, musamman wato fafutukar da aka yi ta mauludodi daban-daban a harkoki da kuma fafutukar da aka yi ta mauludodi a Zungur. Babu shakka ni ma na yarda cewa kowa ya yi nasara, kowa da kowa ya yi na ɗaya, kowa na ɗaya ne saboda kowa ya yi iyakacin iyawansa. To Allah ya saka da alheri. Haka nan kuma ɗan uwa da suke ta fafutuka suka tsaya har mauludodin nan suka yi nasara, su ma Allah ya saka da alheri. Haka shi ma wannan program na Fatima kenan wanda ɗan uwa suka tsaya kai da fata har aka yi nasara, to Allah ya saka wa kowa da alheri. Waɗanda suka ci da dukiyoyinsu, Allah wato ainihin ya kai gaban Sayyida Fatima amincin Allah ya kai ba zai kai ba, kuma ba muna cewa ya kai ba, ya kai Sayyida Fatima ta gani, kuma babu shakka wato ainihin akwai sakamako kyakkyawa wanda yake sauraron waɗanda suke wannan gagarumin ƙoƙari. Allah ya saka da alheri, Allah ya yaukaka arziki, kuma Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Mummunan zalunci a waƙi arjalle su har yanzu fa ana ci gaba da zaluntarsa. Har yanzu yana nan a cikin rashin lafiya, alhali an hana shi international passport ɗinsa domin ya tafi neman magani. Har yanzu mai ɗakinsa tana nan a cikin rashin lafiya, an hana ta international passport, ballantana ta tafi neman magani. Har yanzu ba a hukunta waɗanda suka harbe su suka buɗe musu wuta a gyalle su ba. Har yanzu ba a hukunta waɗanda suka kashe 'ya'yansu guda shida ba. Har yanzu ba a hukunta waɗanda suka kashe almajiransu sama da 1000 ba. Har yanzu ba a hukunta waɗanda suka ƙona mutane da rai ba. Har yanzu ba a hukunta waɗanda suka bizne mutane da rai ba. Har yanzu ba a hukunta waɗanda suka rushe gine-gine ba, irin su Husainiya, irin su Gyallesu, irin su Darul Rahama, irin su makabartar mahaifiyar Malam Zakzaki. Har yanzu ba a bi umarnin kotun babban kotun Abuja ɗin nan ba. Har yanzu dai an yi ta'addanci kuma ana ci gaba da yin ta'addanci. Saboda haka mafi ƙarancin mu abin da za mu iya yi shine mu ci gaba da ɗaga muryoyinmu a ko'ina muka samu kanmu, muna masu cewa justice for Zakzaki.
Justice for Zakzaki! Justice for Zakzaki! Justice for Zakzaki!
Zan dakata a nan in miƙa abin magana zuwa ga masu shirye-shirye, da fatan dole in ƙarasa cinye mintuna 3 na bakwai. Salamu alaikum.